ربنا حقا. فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To, ini na alƙiyama, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayu hisabi, ‘yan aljanna na aljanna, ‘yan huta na huta, wanda za a tsayar da su bakin tudun Araf suna na akan wannan tuddai. To Allah ya ce, ‘yan aljanna za su yi magana ga ‘yan huta. Kuma wani al'amari na Allah, duk nisan zangon da ke tattare da su tsakanin huta da aljanna, idan suna musu magana yadda ka san ga ka ga mutum ne kuke magana, domin su ji saƙon da za a isar da shi gare su, da amsar da kuma su ma za su basuwa. To ga 'yan aljanna cikin aljanna, 'yan huta suna huta. Allah ya ce, wa nada ashabul jannati, sai aljanna su kiraye ashaban nari, su kirayi ma'abuta huta, 'yan huta kenan. Wannan kaga tun gaba na alkiyama ba ta tsayu ba, gashi Allah na karantar da mu abin da zai faru. Gashi Allah ya zo da hukum, ya zo da wannan, yana tabbatar da cewa kamar ayi ne an ƙare, tare da cewa kuma sai nan gaba za a yi wannan, wannan abu zai faru, wannan tattaunawa sai nan gaba ne za ta faruwa. Amma gashi Allah na tabbatar da mu kamar ga su suna ma junansu magana. Saboda duk abin da Allah ya hukunta zai kasance, tabbas la mahala zai kasance. Kaga ba takwana ba a shiga aljanna ba, takwana ba a yin bayu hisabi ko ba haka ba. Amma duk abin da zai kasance, sai Allah ya zo da wannan fi'ili wanda kamar ayi shi ne an ƙare, tare da cewa kuma sai nan da gaba ne abin zai faruwa. Saboda duk abin da Allah ya ce zai faru, ba wanda ya isa ya hana mai faruwa, haka za ta faru. To shine Allah ya ce ‘yan aljanna na aljanna sai su kira ‘yan huta, su ce da su, an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Tabbas mu ‘yan aljanna mun tarar da abin da Ubangiji mu ne, abin da Ubangiji mu ne ya muna alƙawali, alƙawali ne na gaskiya. Mun ga aljanna, mun ga ni'imomin aljanna, duk abin da Ubangiji ya muna alƙawali mun tarar da shi gaske ne. Dan gashi muna cikin aljanna da ni'imomin aljanna. To ɓangaren ku, ku ‘yan huta, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin kuma kun tarar da abin da Ubangijin ku ya muku alƙawali, kun tarar da cewa gaske ne ko ƙaƙa? Abinda aka muku alƙawalin cewa akwai wuta, akwai musibu, akwai azaba, nau'uka azaba daban-daban, shin kun tarar da wannan gaske ne ko ƙaƙa? Kun ga wannan tambaya domin a ƙara baƙantaran su ne. Kuma la mahala ba makawa dole sai sun ba da amsa. Ana faɗo wannan gare su, ƙalu sai su ce na'am, eh tabbas haka ne. Don abin da Ubangiji ya muna alƙawali na azaba na musibar da ke ciki, Allah mun tarar da shi gaske ne. Kuma wannan tattaunawa da ake yi, kowa na ganin kowa. Saboda ka auna ci gaban duniya da Allah ya ƙaddari bayu da samun ci gaba, sai zan kana magana da ɗan uwanka yana wata uwa duniya, kana wata uwa duniya. Sai zan gashi kuna a felkin juna, gashi kowane yana ganin kowa. Wannan fa ci gaba ne wanda Allah ya ba ku ɗiyan Adam. Kun ka iya samar da wannan, to ina da Allah da kanshi. Ci gaban Ubangiji yanda zai tsarawa abi ya kasance, ya za ka siffanta shi tsakanin huta da aljanna? Kuma kai kanka idan kana cikin aljanna, duk abin da ka so a nuna maka, hatta zamanka na duniya, rayuwarku ta duniya, wahalhalun da kun kai ta yi, kai tsaye Allah na iya nuna muku duk abin da ya faru duniya. Da zamanku na duniya da wahalhalun da kun kai ta yi duka gashi. In ɗan huta kake so a tsamo ma, kana so a tsamo maka wane wanda ka san shi nan duniya, watakila ka tai mai nasiha ya ƙi ji.
Gashi can cikin huta, da ka nemi kana son ganin shi kai tsaye ne, ga yanda za ka yi ka gane shi. Wannan Allah ya sanya wannan tsakanin huta da aljanna. Kuma za ka yi magana su ji ka kamar ga ka ga mutum. To shine suna cikin tattaunawan nan, Allah ya ce fa'addana mu'addinun, sai wani mai shela ya yi shela, ya ɗaga sauti, wani ɗan aike daga Ubangiji, bainahum, tsakanin ‘yan huta da ‘yan aljanna, ya ce Allah anatullahi alal zalimina. Ku saurara ku ji, la'ana Allah ta tabbata ga wanda suke azzalumai, wanda sun ka kayace ma Allah, ba su abin nan, ba su bi dokokin shi ba, sun ka bijire ma dokokin Ubangiji, suna izgili. Wannan mutane la'ana Allah tabbata a gare su. Wannan shi ma har domin a ƙara bakanta rayukansu ne. Ga musibar huta da suke ciki, ga tambayar da ƴan uwansu ke musu wanda sun karayu nan duniya, kuma ga mai shelantawa daga Ubangiji yanda zai shelantawa, ya ce la'ana Allah tabbata da wanda suke azzalumai. Ga siffar su, Allah ya ce:
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
To wannan wanda Allah ya ce a shelantar da cewa la'ana Allah ta tabbata gare su, siffar su Allah ya ce allazina, su ne waɗanda yasudduna an sabilillah, suke kangewa daga hayya Allah. Duk yanda mutane suke son su fahimci addinin Allah, sai su yi yanda za su gani sun kange mutane daga bai addinin Allah. Hanyoyi daban-daban suke biya, dubaru daban-daban gare su, abubuwan shagaltarwa daban-daban gare su, tsare-tsare daban-daban gare su, na su gare sun kawar da mutane, sun kange daga wannan hayya Allah. Allah ya ce wa yabghuna ha'iwaja, kuma suna nema ma hayya Allah karkata. Duk yanda za su su ɓata kan al'umma, su ɓata ƙwaƙwala al'umma, su karantar da su ai wannan hayya babu ci gaba a cikinta. Addini kamar wani abu ne na da wanda ai yayin shi ya huce. Kamar kai yanzu idan kana siffantuwa da irin abin da musulunci ke karantar da kai, sai su karantar da kai kamar wani gidadanci ne, wannan wani abu ne na uwaye da kakanni. Kai yanzu kana sabuwar rayuwa kuma ka cuɗayya da wannan abubuwa na mutanen da, ya zaka haka? Ya kana yaro matashi ka tsayar da geme, ka ɗage wando, ya wannan ya zan ƙauyanci. Duk wata hayya ne ta addini, duk wani abin da musulunci ne karantar, sai su yi yadda za su kawar da al'umma, su dai sama ma hayya Allah karkata. Musulmi ya ga yana kyamar wannan abu da musulunci ya karantar da shi. To duk masu wannan siffa, kaji la'ana Allah ta tabbata gare su, wanda kullum haka kuma suke, suna nan cikin al'umma, wasu ma hatta daga cikin musulmi suna tallatar da abubuwan da mutane za su samu rauni cikin addininsu. In ka faye wa'azi a ce kai ka rage abu ya yawa, in ka faye ƙoƙarin karantar da mutane a ce kai ku zage a hankali, in ka faye duk dai abubuwa na alkhairi sai a karantar da kai kai abubuwa su yawa. In ka siffa irin ta musulunci a ce kaiwa ne ka kana ɓata tawayi haka, ai shadda ya shadda mai tsada ka rage ta haka sai da ƙogori, rabin ƙogori, wannan haba habawa ne. Duk su bi dai duk wani yadda za su kawo, za su shafa mu addini kashin kaji, sai su yi yadda za su shafa mu. Shine wa yabugu da ha'i waje. Allah ya ce wahum bil akhirati kafiruna, su game da lahira sun kahirce, saboda ganin suke yi duk abin da ake faɗi ba gaske ba ne, sakamakon da Allah zai ba bayu suna ganin ba gaske ba ne. Da ana ba da sakamako yau ne duniyan nan haka diba shekaru nawa babu wanda taɓa ta ya komo. Da haka wannan abu duka shaho labarin shuni ne kawai. Su dai kawar da mutane, su shagaltar da mutane daga lahira, haka suke fata. To shi yasa mai shela ya shela ce Allah la'ana Allah ta tabbata gare su. Allah ka kare mu. Sai Allah ci gaba ya ce
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم. لم يدخلوها وهم يطمعون.
Allah ya ce wa bainahuma, tsakanin huta da aljanna, wa bainahuma, ko ka ce tsakanin ‘yan huta da ‘yan aljanna, duk dai ma'ana guda ce. Allah ya ce hijabun, akwai wani shamaki, akwai wani suwar, wani tudu wanda Allah ya sha makance shi tsakanin huta da aljanna. Wannan suwar wasu maluma sun ce ai shine misalin da Allah ya kawo, ya ce faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi al'azab. Wasu sun ce ai shine abin nan tudun da Allah ya sha makance tsakanin wuta da aljanna. To shi da Allah ya ce tsakanin wuta da aljanna akwai wannan suwar, akwai wannan tudu wanda Allah ya sha makance. Wa alal a'raf, akan wannan tudu, duk da shi an zo da shi jam'i, an zo da shi da araf, jam'i na urf, kama tuddai, urf shine tudu, to tuddai. Wa alal araf, akan wannan tuddai, ko ce akan wannan tudu, ko akan wannan suwar wanda Allah ya sha maka ce tsakanin wuta da aljanna, akan shi rijalu, akwai wasu mazaizai, mazaizayen da Allah ya ce ya'rifuna kullam bisimahum, suna gane kowane daga cikin su da kamanninsu. Ma'ana idan sun kalli ‘yan huta suna gane ‘yan huta ne da kamanninsu, saboda kamanninsu bayyana suke. Haka ‘yan sun dibi aljanna suna gane ‘yan aljanna da kamanninsu. Su Allah ya saya su ne tsakanin huta da aljanna. Su wannan wasu mazaizaye ne. To menene sanadiyya aza su wannan wuri? Maluman tafsiri, kamar da mun karanto hadisi, abin hadisi wajen shiga wannan sura na Huzaifa ɗan Yamani, ya ce yayi tambaya dangane da wannan ashabul araf, sai an karanta da shi ayyukan su ne na alkhairi da na sharri, ma'ana lada da zunubi ya zo daidai daidai. Kaga an dibi ɓangaren ladar su ta hana musu shiga huta saboda suna da lada. Ya an dibi ɓangaren zunubansu suna da yawa, sun hana musu shiga aljanna. Sai Allah ya aje su baki wannan wuri kakin Allah ya ƙara hukuncin shi. Ya Allah ya ƙara hukuncin shi, Allah da rahama sai ya shigar da su aljanna. To kakin su shiga aljanna sai Allah ya aza su wannan wuri. Dole Allah ya tsara za su kalli ‘yan aljanna adadin wani lokaci, kuma a juyar da su dole su kalli ‘yan huta, kuma za su yi magana da kowa. Kaga yadda ‘yan huta tsakanin suke magana da ‘yan aljanna, to haka su wannan ‘yan araf wanda an ka aje akan wannan tudu, haka su ma suke yin magana da ‘yan aljanna, haka suke yin magana da ‘yan huta. In sun so magana da ‘yan aljanna direct ne kai tsaye, in sun so magana da ‘yan huta kama direct ne kai tsaye ne. To shine Allah ya ce wa alal araf, akan wannan tuddai, rijalu, akwai mazaizayin da ya'rifuna kullam bisimahum, suna gane kowanne da kamanninsu, suna gane ‘yan huta da kamannin, suna gane ‘yan aljanna da kamanninsu. To yanzu ga su za su riga yin magana da ‘yan aljanna, su wannan wanda a araf. Allah ya ce wa nadau ashabal jannati, sai su wannan mazaizai wanda a bisa wannan tudu sai su kirayi ‘yan aljanna su ce an salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Dama an ce sun kalli ‘yan aljanna, da lokacin kallon ‘yan aljanna yayi sallama suke musu, an salamun alaikum. Amma za mu ga da an juyar da huskokinsu akan ‘yan fita sai ce rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimina, Allah kar ka saya muta da wannan mutane. Shi yasa kallon su ma sai an tilasta su ne, sai an juya su, ba su son su kalle su. Amma ‘yan aljanna suna kallon aljanna suna musu an salamun alaikum, aminci Allah ya tabbata gare su. Allah ya ce lam yadkhuluha, su wannan wanda a bisa wannan tuddai ba su riga sun shiga aljanna ba har yanzu, amma wahum yatma'una, suna kwaɗayi, suna kwaɗayi ga Ubangiji. Kun ga nan da suke kamar samfursan ne suke, bainal khawf war raja, tsakanin tsoro da fata, ko ba ba, amma sun hirija da fata. Eh, saboda haka ne ake son bawa ya kasance. Kun sa akwai lokacin da ake son mutum ya kasance samfursan bainal khawf war raja, kar ka yi sike guda ya rinjaye guda. Kamar yanzu zaman da muke, haka ake son mu kasance. Kana jin tsoron Allah kaso 100 misali, kuma kana Ƙaunar rahama ta kaso 100. Kar guda ya rinjaye guda. Kar ka shattake ɓangaren rahama Ubangiji ka ce kai Allah gafurur rahimun ne. Mu ba mu da bin nan, ba mu da shakka dangane da Ubangiji. Mun san mu lahiya launi. An sire na da mun zo shi shiga. To kaga wannan sai ya mantar da kai ka shattake sai ka ta sabo Allah ba sani. To haka ɓangaren tsoro, in kan rinjaye da tsoro, to kuma sai ya kasalantar da kai haka yanke ƙauna kai abin da Allah zai gafarta maka. Haka ake son ka raba abin nan, ka daidaita. Shine siffan mummunai, hatta annaba da manzanni kai shine siffarsu. Allah ce ulaika alladhina yad'unana ragaban wa rahaba. Abin nan annabawa da manzanni da salihan bayu, Allah ya ce haka suke bauta gare mu, ragaban suna kwaɗayin rahama, wa rahaba kuma suna jin tsoron azaba Allah. Amma maluma sun ce lokacin da ka shiga halin matsi, baka da lafiya, kana kwance baka da lafiya, to na ana son ka rinjayar da fatan rahama Ubangiji. Nan rahama Ubangiji ta rinjaya, kana mai sa rai wannan kwanci da kake in ma na ajali ne, kana sa rai ga Ubangiji zai gafarta mai shigar da kai aljanna. Saboda annabi ce kar ku yi sake ɗayan ku ya mutu yana muna zato ga Ubangiji. Idan baka da lafiya ka ta kyautata zato ga Ubangiji, duk laihinka kana sa rai kana kwaɗayi ga Ubangiji zai gafarta ma shigar da kai aljanna. Saboda wannan matsayi da kake matsayi na rai ba lalle ba ne ka tabbata rayi. To shi yasa kaga su ma waɗannan ya araf wa hum yatma'una sun hirin ja da ɓangaren kwaɗayi, ɓangaren rahama Ubangiji. Amma wajen a ja azaba kaga roƙo Allah suke yi, Allah kar ka sai ya mutu, kamar yadda za mu gani. To shine Allah ya ce lam yadkhuluha, ba su riga sun shiga aljanna ba har yanzu takwana. Allah ya ce amma wahum yatma'un, suna kwaɗayi, suna kwaɗayi ga Allah zai shigar da su. To idan aka juyar da su ɓangare na biyu,
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
To yanzu kun ga su can sun kalli aljanna suna magana da su. To lokaci ne, da lokaci ya kuma sai a ce to su komo ɓangare na biyu kuma su kalla. To ɓangare na biyu idan lokaci sai an juyo su, saboda ba su ma kallon ‘yan wuta, saboda kallon wuta musiba ne, wuta kallon ta bala'i ne malam, kallon ‘yan wuta bala'i ne. Shi yasa Allah ya ce wa idza surifat, kaga absaruhum, yayin da an ka juyo gannan su, sai an juyo su, yayin da aka juyo gannan su tilqa ashabin nar, ɓangaren kallon ‘yan wuta, ga abin da suke cewa ana juyo su, qalu sai ce rabbana, ya Ubangiji, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, ya Ubangiji mu karkasa ya mutane suke azzalumai. Kaga addu'a suke yi, amma kaga an ga juyo da su ta wajen aljanna cewa suke an salamun alaikum, addu'a suke musu, aminci Allah ya tabbata gare su, suna jinjina musu. Amma aka juyo su nan ɓangaren wuta ga yanda suke faɗi, amma su ci gaba su ce musu
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
To bayan su yi addu'a, ashe har da kuma nasiha, wa'azi za su yi wa ‘yan huta, amma wa'azin da baya amfani, saboda idan an shiga huta wa'azi baya amfani. Kamar yanzu ne mutum ya zo makabarta, mutum ya zo makabarta, ya zo ya ta wa'azi, wa'azi baya amfani. A ƙaddara mutanen da ke kwakwance, Allah ya ji yadda su wa'azin da kake musu yana amfanin su? Baya amfani. Sai dai kai yanzu kai na ake so wa'azi ya amfanin ka, kai da an raye.
Shi yasa maluma suke cewa da mutum zai zo makabarta ya ta daga sauti ya ta magunguna, da za a ba su ikon su yi ma magana, magana guda za su ma cewa na wallahi ka kiyaye, ka tai ka shirya mu haɗo ka da wannan ini, ka tai ka shirya, ka tai ka shirya. Dan su shi mai wa'azin, dan su an kai ƙarshe kuma, eh, an kai ƙarshen. To shine yanzu ga su mutanen da akan Araf kin, akan wannan tuddai, bayan sun roƙi Allah kar ya sai ya su tare da mutane suke azzalumai, to sai Allah ya ci gaba ya ce wanada ashabul a'rafi, sai su wannan wanda a saman tuddan nan su daga sauti su kiraye rijalan, wasu mazaizayi wanda ke cikin huta, wanda ya arifunahum bisimahum, nan duniya sun san su. Wallahi malan, in Allah ya shigar da kai aljanna, in an ka wano maka yan huta, duk wanda kai zama da su duniyan nan ka san su, ga su can su wane ne, ga su can, ga su can. Wallahi kuma sai a baka damar kai magana da su. Ba mamaki ma wani ma guda abokinka ne wanda ya so ya batar da kai, wallahi da ka so kai magana da shi kai tsaye Allah ke baka wannan dama. Shi yasa yan aljanna Allah ya ce suna tare da iyalinsu. Ɗan aljanna yana tare da iyali ne, matan da an ka bashi suna jin daɗi, sai yana tunatar da su tarihin duniya, wahala sun kai ta yi, sai ya ce musu inni kana li qarin, inni kana li qarin, duniya yana da wani aboki, ya ƙula a innaka lamina musaddiqin, wahai yana cewa yanzu kai wani kana cikin masu gaskantawa, wai yanzu an ka mutu ana tashi, kai yanzu kana cikin masu gaskanta. Wai wannan wai yana faɗa ma matan shi ne cikin aljanna, ya ce inda kun ga wannan abokin nawa, kai wannan da ji na ya so ya batar da ni, amma hal antum mutali'un, kuna so a gwada muku ku gan shi? Allah ce fatala shi tunda abokin shi sai ya tsinkayyo, sai ya nemi akwai inda tausawa ana yana tausa wannan wuri, yana nema a tausa mai, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ya gane shi ga hitan tsakiyar jahim, sai ya nuna mata ne na aljanna, ku dibo hitan, sai ya ce tallahi in kitta la turdin, Allah ya kai Allah shi ma kaza, da ka halakar da ni, da ka halakar da ni, walaula ni'matu rabbi la kuntu minal muhdarin, ba dan ni'imar Ubangiji da yanzu ni ma ina nan ciki. To kaga mutum ya neme a nuna mai wani ɗaya daga cikin an an nuna mai shi. To shi yasa yanzu wannan wanda a sama wannan tuddai, Allah ya ce sai su kirayi rijalan mazaizayin da ya arifu lahum bisimahum, suna gane su da alamomin su. Ku fahimci wannan aya. Yanzu ga sun ga ƴan huta za su yi magana da wasu wanda Allah ya ce ya arifu lahum bisimahum, suna gane su da kamannin su. Nan duniya ashe mawadata ne, masu mulki ne, Allah ya ba su dukiya, Allah ya ba su dama. Wannan damar da Allah ya ba su, maimakon su yi amfani da wannan damar su shiga aljanna, ashe wannan damar ta shigar da su, sanadiyar shigar su huta ne. Ba abin da suka bartaka da wannan damar da Allah ya ba su, yanzu ga can cikin huta. Shi yasa yanzu wannan wanda a saman tuddai sai su ce da su ma aghana ankum jam'ukum, duk duke ku ashe ba ta muku amfani ba, ta wadatar da ku ba. Wannan ƴan to ƴan tudun Arafu na za su faɗa da ƴan hutawa, wanda da mai ya'rifu lahum bisimahum, sun san su da kamannin su. Nan duniya mawadata ne, Allah ya ni'imta su, ashe ba su bi Allah ba. To su wannan na bisa tudun Araf sai suna gaya musu magunguna, qalu suna ce musu ma aghana ankum jam'ukum, tara dukiyar ku ashe bai amfana da ku, tara dukiyar da Allah ya baku bai amfanar da ku ba. Wa ma kuntum tastakbiruna, da abin da kun kasance kuna girman kai, Allah ya baku dukiya, Allah ya baku ni'ima, ya baku mulki, kuna jiji da kai, ashe wannan abu bai wadatar da ku da komai ba. Ku ne ho duniya kuke da kuɗi, mawadata kuke, amma ga ku cikin huta, ashe dukiya ba ta amfane ku ba, girman kanku bai amfane ku ba. Sai su juyo wajen aljanna, sai ce a haula'i, waɗancan ga su can, a ga daman su ƙara jin daɗi ne. A haula'i, sai waɗancan ga su can, allazina aqsamtum, su ne wanda kun tarantsuwa duniya, kuna cewa la yanaluhum Allahu bi rahmatihi, Allah ba zai samar da su da rahama, mana ba za su samu rahama Ubangiji ba, Allah ba zai ba su rahama ba, ba za su shiga aljanna ba. Wazo ya gano Kun ɗauka kamar gatana ne. To ga su can Allah ya shigar da su aljanna. Ga su can Allah ya ce da su udkhulul jannata. Ga su can Allah da kai ne ya ce musu su shiga aljanna. La khawfun alaihim wala khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ga can Allah ya ce ku shiga aljanna, babu tsoro tattare da ku, babu bakin ciki tattare da ku. To kaga wannan duka suna ta gaggaya magana ne da ƴan huta. Wasu malaman tafsiri sun ce a'a, magana su baki wannan wuri ne ta tsaya, a haula allazina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma. Mana suna ta gaya ma ƴan huta magana, suna karantar da su cewa dukiyarku, girman kanku, jishi da kanku bai amfani da ku da komai ba. Waɗancan gatan su ne kuke rantsuwa kuna cewa Allah ba zai ba su rahama ba, ba za su samu rahama Ubangiji ba. To suna tsayawa nan sai Allah ce to kuma udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Daman kamun kafa ne suke yi, mabanci ne suke ta yi. Sai Allah ta ce to shikenan, shikenan ku shiga aljanna, babu tsoro tattare ku, babu bakin ciki tattare ku. Kaga yanzu an kare, ba kowa waje. Daman su ‘yan huta waɗangana suke kallo ‘yan tudun Araf, sai suna ɗebe musu kewa, suna ganin watakila su ma huta za su, dole a haɗa su da su, ko watakila su ma a harkashe su tare da su. Yanzu an shigar da su aljanna, an ƙara kuma musu baƙin ciki, sun yanke ƙauna, sun san shi kenan kuma. Shi yasa an sai su kirayi ƴan uwansu. Abdullah da Abbas ya ce kowane ɗan huta sai a nuna mai dange ne cikin aljanna, ko ɗan uwa ne, ko ma'aifi ne, ko dai wani aboki, sai a nuna mai su. Ashe yana da buƙatar abin sha ko abinci na aljanna, shi yasa za su yi magana su ce
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء، أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا. فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
To wannan ‘yan huta, yan shi kenan su yanke ƙauna, masu ɗebe musu kewa dama waɗancan mutane suke kallo, suna hira da su, to yanzu kuma an shigar da su aljanna. Shi kenan yanzu ‘yan aljanna na aljanna, ‘yan huta na huta, ba kowa waje wanda ya rage. Allah ya ce wa nada ashabun nari, sai ‘yan huta su ɗaga sauti su kirayi ashabal janna, ‘yan aljanna. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, mutum ne ɗan huta zai ɗaga sauti ya kirayi wanai ko babanai yana cikin aljanna. Allah nuna mai shi gashi can. Sai ya ɗaga sauti, su ɗaga sauti, ‘yan huta su kirayi ‘yan aljanna su ce an afidu alaina min alma'i. Ha, ku ɗan malalo muna wani abu na ruwa, muna buƙatar ruwa, ku taimaka muna da wani abu na ruwa mu sha, aw mimma razaqakumullahu, ko daga cikin abin da Allah ya arzikta ku na aljanna. Suna nema a taimaka musu. Mutum ne ha ya ga baba ne cikin aljanna kowa ne ya daga sauti yana kiran shi, kuma da ya daga sauti yana kira ne shi ma baban shi zai ba shi amsa. Dan shi ne ga hijan cikin wuta ko kane ne kowa ne. Kaga zaka ce kenan akwai ragowar damuwa, saboda mutum ya ga baba ne cikin wuta, ko ya ga wa ne cikin wuta, ko kane ne cikin wuta, ko ɗa ne cikin wuta, sai ga kama akwai ragowar bakin ciki ko? To Allah babu bakin ciki. Aya jiya da mun karanto wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, ba wani abu, ba abin da mutum zai ci, Ba wani abu, ba wata damuwar da mutum zai ji dan ya ga ɗanai ko ya ga babanai ko ya ga wane ko ƙane ne ko malami ne ko almajiri ne ko wani aboki ne ko wata mata tai. Ayya za a ko bakin ciki aljanna kenan haro ne babu daɗi. Ba wani abu wanda mutum zai shi wallahi, ba wani abu da zai shi. Duk tausayinka, duk gatarka, yanda kake son su, Allah ya yi ka son su. Kuma Allah ya bar su cikin wuta, ce a bar su. In ma sun ka ci faya magana sai Allah ce ihsa'u fiha wala tukallimun. Kun shiru kar ku ƙara magana. To dan haka kai ma za a ɗebe maka wannan cikin rayuwarka. Saboda shi abba bi Allah ba. Allah bai bar ma damuwa cikin rayuwarka dan kaga wani dan uwanka cikin wuta. Nan ne duniya, in dan uwanka na cikin matse ka tausaya mishi. Amma can da an kai wannan lokaci malam, da an kai wannan lokaci an ƙare. Dan lokaci ne, mataki ne bayan mataki. Akwai lokacin da mutum zai nemi Allah, ha Allah ga wani can nawa cikin wuta, ko abokina, ko wani dangi ne, Allah yana son a bani ceton shi. Annabi ya ce kuma wallahi Allah zai ba mutum ceto ne. Allah zai ba mutum ceton shi. Musamman abokanai wanda nan duniya kun rayu tare, kuna mu'amala, sai dai shi ga inda ya karkata can, ya karkata wajen ɓangaren ɓanna, amma har da haka ko soyayya can, sai ka lura ga can cikin huta, musulmi ne, ba kahiri ba ne, dan shi kahiri shine fala tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba ta amfanin su. Amma duk mai imani musulmi ana sa rai a cece shi cikin wuta. Kaga wannan tun ba kai wannan matsayi ba ne. Bayan afwan, bayan an wuce wannan matsayi ne an ƙara ceto wanda za a ceto. To lokacin da za a fara wannan kirari, za a fara wannan daga sauti, har su kai suna nema a taimaka musu wani abu. Yalla mun fahimta. To mutum da ya nemi a bashi ceto na wani dan uwa ne ko aboki ne, Allah ba shi ceto. Ai shi yasa shi abokin da bai da mai ceto sai ya ce fa malana min shafi'i wala sadiqin hamim. Ni ga na banda mai ceto, bani da aboki makusanci. Ya ga gawa na ta aboki ne ya cece shi, shi ko sai ya koma na dama kaico, bani da wani masoyi makusanci, ban da wani aboki mai ceto, babu. Shi yasa wallahi duk kwaɗan duniyar ka, ka zan cikin abokananka akwai mutanen kirki. Wallahi abuta da mutunan kirki ba ka sanin daɗinta sai lahira. Wallahi nan kana ɗauka ta bai waye ba, kai ne kan waye, har suna kaka yi mai kana mai izgili, Ustaz, karatu zakin karatu, kana ɗauka ta bai waye ba. Ya ce Allah ya aljanna shi kai ko Allah ya ruga ka huta. To shi ko saboda ɗaya wuce sai ya ce Allah a bani ceto abokin can nawa, dan ko duniya tare muke, Allah ban ceton shi. To saboda ba kahiri ba ne, ba mushriki ba ne, sai Allah baka ceton shi. Eh, musulmi na mai sabo. Allah ya sauka. Shi yasa Allah ya cikin abokan ka samu abokan kirki, mutanen kirki masu azaka akan daidai. Kaga wannan abuta ta amfane su. Saboda shi ga wani can da bai da iri ne yana nadama. Wa malana min shafi'in wala sadiqin asuda. Allah ka sa mu gane. To shine su ce au mimma razaqakum Allah, ko daga cikin abin da Allah ya arzuta ku da shi. Qalu, sai aljanna su ba su amsa, su ce inna Allah harramahuma, Allah ya haramta abincin aljanna da abin sha aljanna. Shi zan su da alifu tasniya. Inna Allah harramahuma, Allah ya haramta ruwan sha da abincin aljanna alal kafiri, akan wanda suke kafirai. Duk kafirai Allah ya haramta musu abincin aljanna. Shi yasa kaga nace muku wanda kake iya kace ta wanka ko kananka ko abokinka da mu musulmi ne. Kaga su waɗanga masu cewa masu daga sauti a ba su kahirai ne. Shi yasa idan baban mutum yana kahiri ko ɗana yana kahiri bai samun damuwa, bai samun bakin ciki. Amma musulmi masu sabo ana sa rai, ana sa rai kana cikin aljanna, a gwada ma ma'aifinka ko abokinka ko wanka ko ƙananka cikin huta, musulmi ne mai sabo, ka roƙi Allah ya baka ceton shi.
Ko ya baka cetonsu, kuma Allah ya karɓa maka. Amma wallahi kahiri babu zance a cece shi. Dan inda ana iya ceton kahiri daga huta, da annabi ya ceci Abu Talib. Ku diba kariyar da ya bashi, ku diba kariyar da ya bashi. Gatar da Allah ya ma annabi ya ce to za a rangwamta mai azaba bakin wurin arwalla, bakin wurin arwalla, mun saura arwalla, bakin gwiwar sawu nan ne wuta za ta kama shi. Amma kuma annabi ya ce kai yana ta farfasa, kai yana ta farfasa. To ina da wanda an ka tsunduma gaba ɗaya. Allah ka kare mu. To siffar kahira Allah ya ce allazina su ne waɗanda ittakhazu dinahum, sun karki addinin su lahawan, shagala, shagaltuwa, wala ibada, wasa. Su sun riƙe addini riko na shagala. Mun san riko na shagala. Yanzu wanda yake shagalce in zai wani aiki da Allah yana bashi natsuwa. Shagalce ne shi ko rubutun ma rubutu ne ba zai kyautata shi ba. In da maka ne ba zai kyautata su ba. Gashi dai shagalce ne shi. To haka sun karki addinin su. In sallah sun ga soyi kamar wanda a cikin uzuri. Su buga su ta yi. Ya sallame wa ana assalamu ya tashi ya tashi. Azkara ma bisa yana zai shi. Komi dai haka ne malam. Karatun ma in ma ana karatu da bubbugawa cikin shagala ne ake yi. Babu natsuwa. Shi ko ana son duk addinin Allah, duk aiki na Allah in za kai ne ka natsu a kai ne. Saboda baka da wani abu wanda ya shigar da wanda ya shigo da kai duniya, wanda sanadiyar shine ka shigo duniya face addinin nan. Sallar tana kake wasa da ita, karatun Qur'ani da kake wasa da shi, duk wani aiki na biyayya ga Allah da kake wasa da shi, baka bashi muhimmanci saboda shine ka shigo duniya. Ashe duk wani aiki na duniya ka bar shi ganga. Shi yasa Allah ce fa iza faragta fansabi. Fa iza faragta, in ka ƙara aikin ka na duniya yanzu ka zo zaka sallah, fansab, ka tsaya ka kahu da kyau. Yanzu ka baro duniya fa, yanzu ka to masallaci, faragata ka ƙare fa da duniya, yanzu sallah ce zaka yi, ibada ce zaka yi. Yanzu ka to makaranta, fargab, ka bar duniya fa, yanzu lahira ce ka tunkaro fa. To fansab, ka tsaya ka kahu da kyau. Zaka hada biyu. Kada zan zuciyarka tana masallaci, abin nan gangan jikinka na masallaci, zuciyarka na kasuwa. Kar ka yi haka nan. Sai ka shagaltu, ba za ka ba abin muhimmanci ba. Wa ila rabbika farghab. To ibadatan da kake kakkafa akan ta, kan natsu akan ta, kai kwadai Allah ya karɓa. Saboda Allah baya karɓa mu wanda a shagalti. Ba ka ba abin muhimmanci ba, ya Allah zai karɓa maka saboda Allah. Ko duniyance in ba ka ba lokaci wani muhimmanci, shi na baka lokaci da Allah. Ka ɗauki lokaci ne bai da muhimmanci. Wani ina zuwa gyara mai, ina zuwa bare ko da Allah ko kallon aikin kana yi. Ka zo irin su shi suke da sarwa inda mutane suka ba aikin su muhimmanci. Ka kire shi ko da telefon na wani da Allah gyara maka zan kake yanzu. Da Allah shi na kula ka. A wani zo ka ba abin muhimmanci. Wani ko abokinka ne in kana kira ne da suna ne sai ce ma a wani gyara dai bai sai le juju. Abokinka na hawa kana kira ne Tanko abin na ai wani attention hein, monsieur le juju. Ka saba da monsieur le juju. Dole ka ba shi muhimmanci, ka ba aiki da muhimmanci ko haka ba. To mutum yana son ka ba aiki da muhimmanci balle Allah. Abada Allah. To dole sai ka mun kiyaye wallahi. Ba a doka addini riko na shagala. To waɗanda da Allah ya ruga hota, Allah ya zarge su, Allah ya ce allazina takhadhu dinahum huzwa wa la'iba. Su riƙe addinin su lahawan, shagala, wa la'iba da wasa. Allah ya ce wa gharatuhum alhayatu dunya. Rayuwar duniya ta ruɗe su, duniya kawai a gaba gare su. Allah ya ce fal yawma nansahum. Tunda ko sun kabi duniya, Allah ya ce fal yawma nansahum. Kamar ka ce al yawma natrukuhum fil azabi. Za mu ƙyale su cikin azaba. Dan ba a siffanta Ubangiji da mantuwa. Ba ka cewa Allah ya ce fal yawma nansahum, yau za mu manta da su. A fal yawma natrukuhum fil azab. Allah ya ce yau za mu ƙyale su a cikin azaba. Kama nasu, kama kenan kama taraku liqa yawmihim haza. Kamar yadda sun ka ƙyale aiki na haɗo su da wannan ini.
Abinda sa ba a siffanta Ubangiji da mantuwa, saboda mantuwa naƙasa ce, tawaya ce. Kuma shi ko ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ka baya mantuwa, ba a siffanta Ubangiji da mantuwa. Irin wannan ayoyi dole sai an zanta ka tsantsan. Ba ka cewa fal yawma nansahum, Allah ya ce yau za mu manta da su, ka siffanta Allah da mantuwa. Fal yawma nansahum, yau za mu ƙyale su cikin azaba, kama nasu liqa yawmihim haza, kamar yadda sun ka ƙyale aiki na haɗo su da wannan ini. Allah ya ce wa ma kanu bi ayatina yajhadun, da abin da sun kasance da ayoyinmu yajhaduna, suke musu, suke jayayya. Na'am.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wa laqad ji'nahum, haqiqa tabbas mun zo musu, bi kitabin, da littafi, fassalnahu, wanda mun kararrabe dokoki a cikin sa, bayanai shari'a dalla dalla, komai ai musu bayani. Allah ya ce mun rarrabe shi ala ilmi, akai ilimi, rarrabewa ta ilimi. Duk dolancin ka dai in ana bayyana ma alqur'ani sai ka fahimce shi. Allah ya ce hudan, wanda shi wannan littafi shari'a ne, wa rahmatan, kuma rahama ce, liqaumin yu'minun, da mutan da ke da imani. Allah ka sa muna cikin su. Na'am.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To wannan bayan Ubangiji da Allah ya ba mu siffar su, wanda sun ka kawar da kai da addini Allah, sun ka riƙe addini Allah riko na izgili. To su yanzu kuma Allah ya koma magana sunan. Allah ya ce hal yanzuruna, shin akwai abin da suke zaman jira, illa ta'wilahu, face tawilin wannan alqur'ani. Bayan ce ta'wilu, kamar ka ce aqibatu, ƙarshen abin da Qur'ani ya karantar na cewa alqiyama za ta zo, azaba za ta zo, to shine ta'wilu. Fassara abin zai zo musu, an karanta musu, to fassara karatun zai zo. Ma'ana ba abin suke shiro sai fassara karatun, shine azaba da dukkan wanda ke biya, ita ce alƙiyama za ta tsayu, shine ta'wilu. Allah ya ce ba komai suke jira ba sai tawilin alqur'ani, ma'ana sai ƙarshen abin da ake karantar da su na azaba da za ta zo. Allah ya ce yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da tawilin abin zai zo, ƙarshen abin na azabar da an kai musu alƙawari za ta zo. Allah ya ce yaqulu allazina nasuhu, wanda sun ka ƙyale aiki da abin da ake karantar da su, za su faɗa min qabl, tunda wanda ba su yi aiki da abin da ake karantar da su ba, za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, tabbas manzannin Ubangiji mu sun zo mana da gaskiya. Nan bayan sun ga tawilin alqur'ani ne, abin da qur'ani ke karantarwa. Ya ce tawilin qur'ani, yanzu qur'ani bai karantar da akwai azaba ba, da dukkan wani bai bi Allah ba, akwai huta da dukkan wani bai bi Allah ba, ko ba haka ba? To sai da sun ga alkiyama ne, sun ga azaba, sai suna wannan sabbatu, suna cewa wallahi qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, lalle tabbas manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Wai ba sun ga azaba ba. Yanzu me suke so? Sun ce fa hallana min shufa'a, shin akwai masu ceto? Shin muna samun masu ceto? Shin akwai masu ceton da za a sama muna, fa yashfa'u lana, su cece mu? Wai masu ceto suke so, sun ga azaba, ga alkiyama ta tsayu. Ko in babu masu ceto, aw raddu, ko a mayar da mu duniya. Wai yanzu dama bita suke bida, ko a samu masu ceton su, to ko kuma a mayar da su duniya. Yan ka mayar da su duniya, sun ce fa na'amal ghayra alladhi kunna na'mal, sai mu yi aiki ba irin wanda mun kai ba. Duk da irin wannan aiki da ya jawo mana hushin Ubangiji, ba za mu yi shi ba, za mu yi aikin ƙwarai. Da Allah ya tambaye mu yanzu, wannan dama da sun ka nema, ala taqdir, a kaddara, sai Allah ya ce ma bayunsa, to jama'a ku saurara, Kun ji ƙorafin ‘yan uwanku, sun ce suna son a ba su dama, ku yi hankuri a ƙara komawa duniya, a sake lalata. Ga shi kun tabbatar aljanna fa za ku, aljanna fa za a shigar da kuwa, amma saboda dai ‘yan uwanku ne ku tausaya musu, ku tausaya musu, ba mamaki su ma in sun ga zo sai su gyara, sai ku to ku shiga aljanna gaba ɗaya. Da Allah aka nemi wannan dama ga bayu suna yarda. Yanzu ka bar ta ma, bari bawon ga misali na lahira. Yanzu wanda ya zo Lubiya ya san Lubiya yadda take. Ka ta yi kayo kwadago shekara 1, shekara 2, shekara 2 da rabi. An taho gida, ana jin daɗi, ayyo biɗa. Sai da za ku shigo wa Nijar, kuna ta jin daɗi za ku shigo wajen iyalanku. Tunda lahiya lola biɗa ta yi daɗi. Ashe cikin kwambar ku akwai wanda su zaman ɓartaya ne sun kai. Sai da za a shigo wa Nijar sun ce, da Allah jama'a ku tsaya. Wallahi mun gano dai zaman gada mun kai Libya, Allah zaman ɓartaya na mun kai. Da Allah ku yi hankuri mu koma. Da Allah ku yi hankuri mu koma. Ka san ɗan Lubi iya so gida, iya so gida, ba abin da yake gani sai gida, kuma ka ce shi koma. Haba, wanda iya so gida kwanakin nan ma bai kwana, ƙarƙan ɗaya shi samu kai ne ya zaka gida. To balantana aljanna, wai ga mutane ayi hisabi ga aljanna za su shiga, saboda ba ku bi Allah ba, wai a mayar da mutane duniya, a mayar da ku duniya don ku gyara. Haba da Allah. To wata aya ma Allah ya ce walau ruddu la adu limanuhu anhu. Wallahi ko an ba su dama sun koma a gidan shi ce. Aikin da sun saba shi za su yi. Aikin da sun saba. Ba haushe ya ce tuyar ta saba ƙari wai. Mai hali bai bari. Dan da Allah ya yi. Da shi ne Allah ya ce su ce wai abin nan aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, ko a mayar da mu mu yi aiki ba irin wanda mun kai ba. Kai Allah ya ce qad khasiru anfusahum, su yi hasara kawunansu. Kuma kun san Allah ya ce innal khasirina allazina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah. Ba wanda sun kai kowa hasara kamar wanda sun kai hasara kawunan su. Dan huta hadin gurun gunkin shi ne za a jiha huta. Kaga su yi hasara kawunan su. Wa ahlihim, kowane dan adam yanzu da muke zamne, annabi ya ce kowane gida bi gare shi abin na alkiyama. Nan da muke wallahi kowa gida bi gare shi. Annabi ya ce kana da gida gidan huta, kana da gida gida aljanna. In ka bi Allah sai ka gada gidanka na aljanna. In mutum bai bi Allah ba ko gida ne na huta shi nan. To yanzu ba haka kowa yake da gida bi ba. To shi yasa yanzu wanda ba su bi Allah ba, gidan can naka kai da ka bi Allah sai a gada da dan wuta shi, a ƙara mai wata azaba ce. To gidan can nashi da bai bi Allah ba, kai ko dan aljanna sai a ƙara maka shi. Shi yasa Allah ce wal man khafa maqama rabbih aga jannatani, da aljanna kada wanda ka gada. Haka ne. To haka dan wuta shi ma haka azaba da gare shi. To shine Allah ke karantar da mu nan, qad khasira alladhina khasiru anfusahum, su yi hasara. Qad khasiru kai anfusahum, haƙiƙa su yi hasara kawunansu, su yi hasara kawunansu, kuma tan da iyalinsu. Da sun bi Allah kaga suna da iyali, ga aljanna ga iyalin cikin aljanna, amma duk su yi hasara wannan. Allah ya ce wa dalla anhum, ya bace musu ma kanu yaftarun, abin da sun ka tayi na kirkire kirkire, suna ta kirkire ƙarya ga Allah, suna cewa su wani za su cece mu, ai idan mun ka riƙe su wani za mu samu tsira. Allah ya ce ya bace musu. Su kansu su wanan ma ta kansu suke yi, ta kansu suke yi, ba tasu ba, ta kansu ma suke yi. Shi yasa ka riƙe Allah, ka riƙe karantarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma Allah duk in ka riƙe wata karantarwa wadda ba ta Allah da Annabi ba, la mutum ka taɓe. Duk wanda kake gan zai ma gata gaban Allah, shi ma ta kai ne yake yi, ta kan shi yake ta yi, wallahi ta kai ne yake yi. Shi yasa mu gyara haɗo mu da Ubangiji. Allah ba mu ikon gyarawa. Wannan aya tana da bayanai kuma minti 3 ne sun ka rage muna. Sai ayi hankuri sai da dare sai mu tashi akan wannan aya. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arshi yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafifan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Kenan dare sai mu tashi akan wannan aya.
Abin da makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Kar ku manta dai ana ta tunatar da juna wannan kwamiti na marayu, a taimaka, a taimaka fi sabilillah, a taimaka fi sabilillah. Ɗazu ma wajen tafsirin mata wata ba da kuɗi ko? Eh, a wajen tafsirin mata wata ba da kuɗi, shika shika ce, ta ce a kaɗa cikin kes. To Allah ya saka musu da alkhairi da mu gaba ɗaya. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakanika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sarau Allah ya kyauta mu koma mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su ya Allah. Ya Allah, ƴan uwa da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.